الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بهاك والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkanmu da wannan marici na Laraba, 27 ga watan Rabi'in al-Akhir a shekara ta 1446 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 30 ga watan 1 a shekara ta 2024 miladiya. A wannan makaranta tamu mai albarka ta karatun littafin Umdatul Ahkam daga masallacin Abdurrahman ibn Auf wanda ke a birnin Kano. Yau insha Allah za mu yi darasi na 67. In ba manta ba, muna karatu cikin Kitabul I'tikaf, an gane ko? Ko Kitabus Siyam, babul i'tikaf, haka ne? A darasin da ya shuɗe mun tike da ƙarshen hadisi na 205, da haka yau za mu tashi hadisi na 206. Malam ya ce alhadithu sadisu ba'da al-mi'ataini, hadisi na 206, an Safiyata binti Huyayyin radiyallahu anha. An karɓo daga Nana Safiya, uwar muminai, yar Huyayyu ibn al-Akhtab, Allah ya ƙara mata yadda. Qalat, tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama mu'takifan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya kasance yana itikafi fil masjidi, a masallacinsa mai albarka. Fa ataituhu azuruhu laylan, tace sai na je na kai masa ziyara da daddare. Fa haddathtuhu, nai masa hira, muka ja dare, muka ɗau tsawon lokaci muna hira. Thumma qumtu li anqaliba, sannan sai na tashi dan in koma gida. Fa qama ma'iya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi tare da ni. Liyaqlibani, dan yayi min rakiya. Wa kana maskanuha fi baiti Usama ibn Zaid. Mai ruwaya ya ce gidanta a gidan Usama dan Zaidu yake, mana a nan Annabi ya aje ta, ita ba tare da sauran matansa take a babban gidansa ba. Ya kai ta wani gida can a wata unguwa ta daban. To kaga wannan hadisin yana kunshe da abubuwa da yawa na fiqihu. Abu na farko, mai itikafi ana kai masa ziyara. Matarsa tana iya kai masa ziyara. Abinda baya halatta su yi shine mu'amala auratayya. Wala tubashiruhunna wa antum aakifuna fil masajid. Kar ku yi mu'amalar aure da mata in kuna itikafi. Da mutum ya sadu da matarsa in yana itikafi, to itikafin ya lalace. Yana daga cikin mubdilat na al-itikaf, abubuwan da ke bata itikafi shine jima'i, saduwar aure. In mace ce take itikafi mijinta ya sadu da ita, ya bata mata itikafi. In mijin ne yake itikafi matarsa ya sadu da matarsa, ya bata itikafinsa da kansa. Ina fata an gane. Domin lafazin mubashara a ayar jima'i ake nufi, ba taba jiki ba. Wala tubashiruhunna ay wala tujami'uhunna wa antum akifuna fil masajid. To amma dan an hana mata ko miji ya sadu da matarsa yana itikafi, ba kuma ba a hana ta kai masa ziyara ba. Za ta kai masa ziyara, su tattauna, su yi hira, an gane ko? To sannan wannan yana nuna maka darajar mace a wajen mijinta. Hiran mace ce kawai ba ta ɓata itikafi, kuma mai itikafi ya halatta yi. Amma mai itikafi ya fito kawai ya ta hira da wani namiji, ko ya fito ya ta hira da wani ko yaransa na kasuwa, wannan baya daga cikin abin da ake so a itikafi. Ko bai bata itikafi ba, yana rage wa itikafin lada da yawa. Amma matarka ta kai maka ziyara kana itikafi, ku ɗau tsawon lokaci kuna hira, wannan ƙara wa ma itikafin kyau yake. Domin ba dan haka ba da Annabi bai ba, tunda ku Annabi yayi to magana ta ƙare. Shi manzo Allah kullun yana yin abin da shine daidai, yana yin abin da yake ƙara masa kusanci ga Allah, yana yin abin da yake ƙara nuna cika da kamala. Duk abin da Annabi yayi to wannan abin kamala ce.
To kuma wannan zai nuna maka bambancin mai aure da gwauro ko a itikafi. Shi gwaurowa zai kai masa ziyara? Ba budurwa ake nufi ta kai masa ziyara ba, ba matarsa. To haka mata ai sai mai aure ko? Na biyu, shi mai ita mace ya halatta ta fita da daddare. Idan larura ta kama, mace tana fita har da daddare. Mata Annabi suna zuwa unguwa har da daddare. To amma tare da mura'atin maslaha, ya danganta da yanayin garinku, ya danganta da security, ya danganta da tarbiyya da sauransu. Idan an san daren zai zama fitina, to sai a sa ka'ida banda fitar dare. Kamar yadda zaka samu wasu magidanta suna da wannan ka'idojin a gidansu, ba laifi ba ne. Ya danganta ne da yanayin tarbiyyar mace, yanayin tarbiyyar gari, yanayin security gari. Akwai garin da ba wai mace ba, namiji ma da daddare bai kamata a gan shi a waje ba. An gane ko? Ballantana yara ƙanana. To haka nan ma mace. To amma in gari yana zaune lafiya, babu wata matsala, babu wani tsoro na tarbiyya, babu wani tsoro na zaman lafiya, to dan mace ta fita ta je unguwa da daddare ba laifi ba ne ba. To sannan kuma wannan yake nuna maka irin soyayya ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da iyalansa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ba irin gidadawan mazan nan ba ne wanda babu soyayya da matansu. Shauƙi ne da nishaɗi yake sa matarka kwana 2 in bata ganka ba ta kasa haƙuri sai ta zo inda kake. Itikafi yake, amma kwana 2 sai da ta biyo shi. Amma wani Allah Allah ake ya fita kai ya dawo, inda bai dawo ba ma haka ake so. To kar ka yadda ka bar haka a cikin zukatan iyalinka, ya zama ba sa sha'awar ka kasance tare da su, kullum Allah Allah suke ka fita saboda ka matsa musu, ka takura su. A ka zama wanda kwana ɗaya biyu in baka nan za su ce duk gidan ya mana ba daɗi wallahi, yaushe za ka dawo? To haka ake so namiji ya kasance. Maza Allah haka yake sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma namiji yayi tafiya da matarsa akan titi, wannan ma kamala ce. An gane ko? Duk da mu a ƙasar Hausa asali ba al'adarmu ba ce, amma a addini daidai ne. Yanzu a garin Hausawa babban malami a gan shi akan titi ya riƙe hannun matarsa suna tafiya, sai ya zama mai abun magana. Babban attajiri a gan shi yana tafiya da mutuncinsa akan titi da matarsa ya riƙe hannunta, sai ya zama abun magana a al'ada. Basarake a gan shi akan titi yana tafiya da matarsa ya riƙe hannunta, sai ya zama mai abun magana. To amma a addini wannan ba laifi ba ne, a addini wannan ba laifi ba ne, daidai ne. Da ka kar ka yadda al'adar ku ta bankara ka da sa abin da ya halatta kuma abin da zai kawo gyara da ci gaba da jin daɗin rayuwa ga iyalinka ka ce ba za ka yi ba, ai al'adar garinku ba a yi. A'a, in dai ba haramun ba ne, in kayi kayi mai kyau. Kuma abin da wannan yake nunawa shine lallai mutanen ƙwarai su rinka ɗabbaka sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam domin mutane su saba da ita, su santa. Kuma cikin sunna akwai more rayuwa, cikin sunna akwai jin daɗin duniya. Ga bautar Allah, ga more rayuwa, ga bautar Allah, ga soyayya da iyali. Wannan kenan sunna gidan daɗi, nage daɗi goma. Da Malam Jibril Mai Nono, Allah ya ƙara masa lafiya, cikin tsofaffin malamanmu na Izala a unguwa uku, ya ce idan an ce nagge daɗi goma, nagge mai kenan? Saniya ko? Ya ce to shi kuma ƙur'ani daɗi nawa? To ita kuma sunna daɗi nawa? A in dai nagge daɗi goma ce, to ƙur'ani daɗi ba iyaka ne, sunna daɗi ba iyaka ne. To shi yasa zaka ga mutum idan yana kan tafarkin sunna kullum a waye yake, ba a ninke shi. Baka nunku a addini ba, baka nunku a duniya ba. Ciki daɗi, baka daɗi, waje daɗi, ciki daɗi. Qul man harrama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wat tayyibati min arrizq. Idan an ganka ustazu ko liman ka riko hannun matarka aka ce ya haka, sai ka wayar musu da kai ka ce Annabi ma yana yi. In ba a faɗa shi yake sa wata rana wasu an faɗa su ca ai an ce Annabi kaza kaza kaza, saboda su abin da suka ɗauki Annabi sallallahu alaihi wasallama Wal iyazu billah, irin dattawan ƙauyen nan gidadawa. Ba haka ba ne ba. Manzo Allah kammalalle ne. Duk inda dattako yake, in aka ce annabi, magana ta ƙare. To amma ga yadda yake rayuwarsa, wannan shine dattakon. Ashe kyaran mata ba a ciki dattako yake ba. Rashin soyayya da iyali ba a ciki girma yake ba. A'a, wai kar mace ta raina ka, yo na nawa kuma? An ce da kuturu je kaka gani, ya ce na nawa kuma? Wani zaka ga ko aski ya je sai ce wai a cire gemu a bar gashin baki. In an ce na me? Wai na tsorata mata. Ita macen ta rasa me za ta ji tsoro a jikinka sai wannan gashin banza. Kamar rago ne bayan an cinye shi kuma a kawo ƙahonsa a rataya a ƙofa, wai shine mai gadi. To rago ma da ransa bai yi gadi ba, bare ya mutu sai ƙaho zai yi gadi. Amma saboda tsabar rashin wayo, rashin hankali. Wa man lam yaj'alillahu lahu nuran wa ma lahu min nurin. Da haka dai Nana Safiya ta ce sai annabi ya tashi zai rako ni bayan na je ne masa hira sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma a wannan hadisi za mu fahimci halaccin raba gidajen mata ko? Sunna ce tabbatacciya da daddiya. Wani lokaci har gari ana rabawa. Annabi Ibrahim matansa biyu, gari yar ƙasa ma ya raba musu, ba gari ba, ƙasa, kuma Allah ya sa shi. Nana Saratu da Ibrahim suna zaune a Palestine, inda suka yi hijira suka koma, sun baro garin Babila, Iraki, suka dawo Falastinu. Da ya auri Hajara sai aka ce to ita kuma ya ɗauko ta ya kawo ta Ka'aba, ya kawo ta Maka, tun lokacin yana daji. Da aka ya ɗauko ta ya rabo ta daga Palestine ya kawo ta Ka'aba, daji lokacin ma ba sunansa gari ba fa. Shi yasa da ya aje su sai ya musu addu'a ya ce rabbi inni askantu min zurriyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal Muharram. Ya Allah, ni na aje zuri'ata, yana nufin matarsa da ɗansa, biwadin a wani kwazazzabo, gairi zi zar'in, wanda ko tsiro baya fitarwa saboda bushewa da ƙeƙashewa da rashin ruwa, inda baitikal muharrami, daura da ɗakin ka mai alfarma. Rabbana li yuqimu sala, ya Ubangiji ne hakan ne dan su tsaida sallah. Sai aka kawo su tushen inda sallar take, tushen alƙiblar sallar, sai aka aje su a nan. Da aka ba laifi ba ne in namiji yana da sukuni ko wata larurar rayuwa ta sa ya raba matansa ƙasa ƙasa, wata tana Saudi Arabia, wata tana America, wata tana Ingila, wata tana Germany, wata tana Nigeria. In kaga zaka iya, addini bai hana ba. Annabi Ibrahim yayi haka. Raba gari halal ne, ballantana kuma a garin a ce raba unguwa. Akwai hikimomi da yawa a cikin haka. Yana daga cikin hikimar shine kai namijin zaka samu hutawa. An gane ko? Domin wani gidan an riga an cika a cikinsa, an tara iyali, to a nan babu cikakken hutu. Da ka kwanta yara sun fara ihu, ya ce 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 ce, kuma baka isa ba, gidan ba naka ba ne, naku ne. Yadda kake da yanci a gidan haka suke da yanci. Yadda kake da yancin kai bacci, su kuma suna da yancin su yi ƙwallo, suna da yancin su yi gada. To kaga rayuwar sai a dan rinka yi ana adjustment. To in ka samu wani dan kwiɓi can sai ka aje wata can, ita wacce bata tara iyali ba. In kana so kai dogon bacci ka tafi can. Da haka dai manzo Allah ya raba gida sallallahu alaihi wa sallam. Nana Safiya ta ce famarra rajulani min al-ansari, annabi yana tsaka da rakani. Kaga hira ta yi daɗi, an daɗe ana yi fa, amma kuma tare da haka da aka tashi sai da ya sake taka mata hira a lokaci guda kuma da soyayya, ya sake taka mata a hanya. Shine ta ce famarra rajulani min al-ansari, sai waɗansu mazaje biyu 'yan Madina suka zo wucewa. Falamma ra'aya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, da suka ga annabi da daddare da mace a ɗan duhu-duhu, asra fil mashi, sai suka ƙara saurin tafiya. Ba sa so annabi ya gansu, ba sa so in annabi ya gansu a tunaninsu zai ji nauyi. To in ya ji nauyi su kuma kamar sun matsa masa, su kuma ba sa so su matsa wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Da haka shine hikimar. To shi kuma sallallahu alaihi wa alihi wasallama so yake ya wayar da kan al'ummarsa, ya nuna mata abin da yake halal da abin da yake haram. Duk wani abu da zai sa al'ummarsa kunci baya so. An gane ko? Kamar kai ne din yanzu wasu ɗalibai su ganka kana yin wani abin da su a tunaninsu Na ɗalibai, ai bai kamata a ce malam ya haka ba. To ba ƙyale su za ka yi ba, sai ka wayar musu da kai, kuci ka ce wannan addini haka ne, daidai ne, ba laifi ba ne. An gane ko? To sai su gane ashe wannan abun ba laifi ba ne yin sa. Amma in ka bar su haka a cikin duhun kai, to haka za su tafi, sai su ɗauka yin hakan ma zubar da mutunci ne, kaza kaza. In ba a yi wasa ba ma sai su je suna gulma ka, su ce malam maran nan muka ga yana kaza. Amma rashin sani ne, su ba su sani ba. To da su waɗannan sahabbai guda biyu da suka ga annabi sai suka ƙara sauri dan kada annabi ya gansu. Faqala sallallahu alaihi wa sallam, sai annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da su: ala risilikuma, ku tafi a hankalinku. Me na saurin, me na gaggawar? Innaha Safiyatu bintu Huyay, ita dai matar da kuka ganni da ita din Safiya ce yar Huyayyu. Saboda a duhu ne, ba dole su gane wace ce ba. To da ya fito ya gaya musu ƙarara dan ya wanke kansa kuma dan su ya kuɓutar da su. To wannan shine abin da ake so. Duk lokacin da ka aikata wani abu da wani zai iya zargin ka, to kana da damar ka fito kai bayani. An gane ko? Domin mutunci abu ne mai kima, mai daraja. Da sau da dama waɗansu sukan ce ai ba sai ma an yi magana ba. A'a, a yi magana. Daga nan ne kai ka kuɓuta a wajen Allah. Wanda zai yi zargi ko zagi ya rage masa, ya rage masa. Liya halika man halaka an bayyana wa ya haya man hayya an bayyana. An gane ko? To amma wani abin idan ka bar shi kai shiru baka faɗa ba, ko kana da gaskiya, to wanda ya zage ka ka bashi me ƙofa. Duk da ba wai ya kuɓuta ba ne fa a wajen Allah, domin wa ya sa shi? Shi mai hisabi ne? Ba a turo ka kai mutane hisabi ba. To amma duk da haka ɗan adam wai mai neman kuka ne, in aka jefe shi da kashin awaki sai ya ɓarke. To wani ƙirs daman yake jira ya zage ka, da ya samu wata ƙofa sai ya zagin. In ka ga dama kai masa bayani, ya rage ya ci gaba da zagi ko kai ya zagi, wannan shi ta shafa. To da haka dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wanke kansa a fili bayan wankan da Allah madaukakin sarki ya masa. Daman wankakke ne, tsaftatacce ne. Yayi haka ne dan ya koyar da mu. Da haka duk lokacin da ake tuhumar ka ko zargin ka ga wani abu, to kai bayani. In kai ka gama, ka fita haƙƙin duk wanda ya kamata ka fita haƙƙinsa. Da haka manzo Allah ya ce ku ba a hankali, ai Safiya ce yar Huyayyu matata. Tabbas akwai niƙabi a fuskarta, saboda matan annabi suna sa niƙabi. Da haka ba dole su san wace mata bace ba. To amma annabi bai ce mata daga niƙabin su ganki ba, a'a, wannan ba hurumin su ba ne, ba su da wannan hurumin. Amma dai sunanta wance, wance ce matata, oho, shikenan. Shi ko miji ya halatta yi wannan da matarsa, ko al'adar garinsu ana yi ko ba a yi. Faƙala, sai suka ce: subhanallahi ya Rasulallah, tsarki ya tabbata ga Allah ya ma'aikin Allah. Ma'ana sai suka yi mamaki, me yasa annabi har sai ya faɗi haka? Me yasa har sai ya yi bayanin wace ce? Faƙala, sai annabi ya ce da su: inna shaytana yajri min ibni adama majarad dam. Yo ai shaiɗan yana kurɗawa lungu saƙo na jikin ɗan adam kamar yadda jini yake kurɗawa. Da haka ba ku fi ƙarfin ya shiga zuciyarku ya muku waswasi ba, ya sa muku mummunan zato game da ni. To shi kwa ɗan adam da yayi wa annabi mummunan zato ya zama me? Ya zama kafiri, ya zama kafiri. To da haka annabi tausayin su ne, gudun kashe ɗan ya amfani da wata shubha ya jefa su a bala'i. Da haka sai manzo Allah ya fito ya musu bayani. Sai ce: wa inni khiftu ay yaqdhifa fi qulubikuma sharran, kuma ni ina jiya muku tsoron kashe dan ya jefa muku sharri a zuciyarku, ku yi min mummunan zato. Aw qala shay'an, ko kuma ya ce ina jin tsoron kashe dan ya jefa muku wani abu. A wata ruwayar sharri, a wata ruwayar wani abu. Duk ruwayoyin guda biyu suna da fuska. Wani abun kuma wanda yake sharri ne, domin mummunan zato ga annabi, kai ba annabi ba ma, ga nagartaccen bawa kai masa mummunan zato menene? Sharri ne. Shi yasa Allah ya ce ijtanibu kathiran min adh-dhann, kuma manzo Allah ya ce dhannu bil mu'minina khairan, ku yi mu'minai zaton alkhairi. Wa fi riwayatin, a wata ruwayar, annaha ja'at tazuruhu fi itikafihi, ita na Safiya din ta zo ne tana ziyartar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a lokacin da yake itikafi, fil masjid, a masallacin sa na Madina, fil ashr al awakhir min Ramadana, a goman ƙarshe na Ramadana. Fatahaddathat indahu sa'a, ta yi hira tare da shi na wani lokaci. Thumma qamat, sannan ta tashi, tanqalibu, Za ta tafi gida. Faqama an-nabiyyu ma'aha yaqlibuha, sai annabi ya tashi tare da ita dan ya raka ta, hatta idza balagat babal masjidi, har sai da ta isa gab da ƙofar masallaci, inda babi Ummi Salama, dab da ƙofar shiga ɓangaren Nana Ummu Salama. Da Ummu Salama da Aisha gidansu ɗaya ne, su suka zauna a gidan da yake manna da jikin masallaci. Yanzu inda kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, ai da asali gidansa ne wajen, ba cikin masallaci ba ne. To wannan gidan da Aisha da Ummu Salama su suka zauna a nan, sauran matan kuma wasu suna can, wasu suna can, haka dai. To da ka daidai ƙofar da daga ita sai a shiga ɓangaren Nana Ummu Salama, a nan ne aka yi kicibis da waɗannan mutane da Nana Safiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Thumma zakarahu bi ma'ana, sannan ya ambaci cikon hadisi da ma'anarsa. An gane ko? Galibin abin da hadisin ya kunsa na fiqihu mun riga mun faɗa. Illa iyaka kawai mu ishara zuwa ga wasu abubuwa masu mahimmanci kaɗan daga ciki. Aka ce wa fihi annahu yanbaghi an yuzila al-insanu ma yalhaquhu min tuhuma. Yana daga abin da hadisin yake koyarwa, ya kamata mutum duk lokacin da ake zargin sa to yayi ƙoƙari ya kawar da wannan zargi ta hanyar a gaskiya da bayani. An gane ko? Li'alla yudhanna bihi shay'un huwa bari'un minhu, dan kar ai masa mummunan zato na abin da shi bai ji ba bai gani ba. To amma wannan ga mutanen da ka san masu fahimta ne, da mutanen da ka san bayanin zai musu amfani, domin ka'idar bayani da wa'azi, in nafa'atid dhikra fa dhakkir, in nafa'atid dhikra, kai wa'azi kai gargaɗi in zai yi amfani. Amma mutumin da ka san ko kai masa bayani ko kai masa bayani sai ya zage ka, baka da buƙatar ka bata lokaci a kansa, baka da buƙatar ka saurare shi, kawai ka ci gaba. Fa amal innana amilun, li amali wa lakum amalukum, antum bari'una mimma a'mal wa ana bari'un mimma ta'malu. Ka bari wannan in an je lahira Allah ya yi bayani, Allah ya wanke ka. To wannan shine abin da ake nufi. Yace anna shaytana lahu qudra, kuma daga cikin abin da hadisin ya nuna, shaytan yana da iko wa tamakkunun qawi, kuma yana da dama mai ƙarfi min igwa'i bani adam, ta rudar da 'yan adam. Ko kai waye, kar ka ɗauka kafi ƙarfin shaytan, baka fi ƙarfin sa ba, sai dai kawai in Allah ya tsare ka, amma ba wanda ya fi ƙarfin shaidan duk duniya. In dai shaidan zai iya gwabzawa da Annabi Adamu ya ci nasara, to waye kai da kake tsammanin zaka fi ƙarfin sa? Baka isa ba. Kuma Allah ne ya bashi wannan ifa. Kuma manzo Allah ya faɗa, inna shaytana yajri min ibni adam majarad dam, ba inda baya shiga a jikinka. To da haka kullum sai dai kai ta neman tsari daga sharrin sa a wajen Ubangiji subhanahu wataala. Fa huwa yajri minhum majrad dam, shaytan yana gudana a jikin yan adam kamar yadda jinin su ke gudana. Qala Ibn Daqiq al-Eid, Ibn Daqiq al-Eid ya ce, wa hadha muta'akkidun fi haqqil ulama, kuma wannan abun tabbatacce ne har akan malamai, wa man yuqtada bihim, da ma waɗanda ake yin koyi da su. Me ɗin cewa idan an zarge su da wani abu su fito su yi me? Su yi bayani. Na ɗaya kenan. Na biyu, shedan yana da ikon ya ɓatar da han malami, ya samu nasarar ɓatar da annabi. Kar ka ɗauka cewa gama garin mutum ne shedan yake iya cin nasara a kansa. Mutane na musamman ma shedan yana iya yin tasiri a kansu. Idan ka san wannan, to kai kuma sai ka shiga taitayin kanka. Shedan ya taɓa annabi ma, to ai kowa sai ya shafa wa kansa ruwa. Shedan ya taɓa malamai ma, to ai kai wanda ba malami ba kuma sai ka shafa mai kanka ruwa. Watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wattaba'a hawahu famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatrukhu yalhas. ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فقصص القصص لعلهم يتفكرون. Wannan shine ƙarshen kitabus siyam, an gane ko? To sai kuma kitabul Hajj. Malam ya kawo su a tartibi a jere. In ba ku manta ba, tunda muka fara karatu da muka shigo babin tsarki muka fara da shi, sai babin sallah, sai babin zakka, sai babin azumi, sai babin hajji. Yanzu shi za mu shiga, saboda a jere suke daman a tartibi na rukunan musulunci, daga sallah sai zakka sai azumi sai hajji.
An gane ko? Buniyal islamu ala khamsin: shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa sawm Ramadan wa hajjul bait. Mala ya ce kitabul hajji, littafin da yake bayani akan hajji. Alhajju lugha alqasdu. Kalmar hajju a yaren Larabci tana nufin nufatar waje ko nufatar abu. An gane ko? Idan aka ce hajja, daidai yake da a ce ƙasada. An gane ko? Ya nufata. To amma a yaren Musulunci, alqasdu ila albaitil haram, nufin ɗakin Allah mai alfarma shine Ka'aba, li'a amalin maksusa fi zamanin maksus, dan wasu ayyuka na musamman a wani lokaci keɓantacce. An gane ko? Ba a kowane lokaci ba ne in ka je Ka'aba ka je aikin haji. Kuma ba duk abin da ka je kai aikin a Ka'aba ko da a lokacin aikin haji ba ne ake ce masa aikin haji. Ayyukan haji sanannu ne, lokutan su ma sanannu ne. Alhajju ashhurun ma'lumat. To sannan sai ce wannan magana ta Sheikh Bassam ce, ya ce wabtada al-musannifu bis sala. Ibn Surur al-Maqdisi, Abdul Gani kenan, mai littafin Umdatul Ahkam, Allah ji kansa da rahama, ya fara da kitabus salati li'annaha ahammu arkanid dini ba'da shahadatayn, domin sallah ita ce mafi girman rukunnan musulunci in ka cire kalmar shahada. Da haka shi yasa aka fara da ita. Wa sanna biz zaka, ya biyo bayanta da babun zakka, li'annaha qarinatuha fi ayatil qur'anil karim, domin zakka abokiyar haɗin sallah ce, tagon sallah ce. An gane ko? Tobashin sallah ce, ma'ana ‘yar uwarta ce hatta ambato na ayoyin Alqur'ani. Duk inda aka ce wa aqimu sala sai a ce, duk inda aka ce wa yuqimu sala sai a ce wa yutu zakka. Wa sallasa bisiyami, sannan ya ukunta bisiyami da batun azumi, likaunihi yajibu kulla sana, domin shi azumi ana yin sa ne duk shekara, wajibi ne na duk shekara. Wa yutiquhu wa yaqumu bihi al-jumhur min al-muslimin, kuma shi da yawan musulmi suna iya yi, mafi yawan musulmi suna iya azumi. An gane ko? Sabanin me hajji, sabanin me zakka. Mafi yawan musulmi ba sa iya hajji, mafi yawan musulmi ba sa iya zakka. Idan aka ce ba sa iyawa, Allah bai ba su damar ba. Masu ikon zuwa aikin haji da wanda ba su da iko, masu ikon sun fi. Yanzu ko gidanku ka lissafa, ko mun taƙaice abin mu ce a danginku, wanda suka je aikin haji da wanda ba su je ba nawa ne? Za ka ga wanda suka je ɗin su ne ba su da yawa. A zo unguwa, da wanda suka je da wanda ba su je ba suka fi yawa? Wanda suka je ɗin su ne ba su da yawa, wanda ba su je ba su suka fi yawa. To abin da wannan yake nunawa, wa'ancan na gaban waɗanda su aka fi yi, masu yin suka fi yawa, su ne a gaba kafin wannan. Azumi ya ɗari zakka saboda masu yinsa sun fi yawa. An gane ko? Zakka ba ta kai ba azumi saboda masu yin ta ba su da yawa. Hajji bai kai ba azumi saboda masu yin sa ba su da yawa, waɗanda suke da ikon yi ba su da yawa. Shine abin da malai yake so ya ce mana anan. Sai ya ce wa aqarra al-hajja wa akhara al-hajja, malam ya jinkirta aikin hajji ta fuskar bayani, ya kawo shi a ƙarshe, li'annahu la yajibu illa marratan fil umri, domin shi aikin haji wajabcinsa sau ɗaya ne a rayuwa. Duk kuɗinka in ka je aikin haji sau ɗaya ka gama. Duk wanda zaka ƙara ko sau biliyan nawa zaka yi, nafila kake yi, ba shine wajibin ba. Ɗayan nan shine mai wajibi. Wala yajibu illa alal qadirina, kuma baya wajaba sai ga masu iko. Wahum aqallu min al'ajizina, kuma su ne mafi karanci in an hada da wanda ba sa iyawa. Wa qad sabata bil kitabi was sunnati wa ijma'il umma, aikin haji ya tabbata da ayoyin Alqur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ingatattu da kuma ijma'in al'umma. Fa wujubuhu ma'lumun min ad-din bid darura, da haka wajabcin aikin haji yana daga cikin abin da dolen dole ne ka san shi a musulunci. Idan aka ce abu ma'lumun min ad-din bid darura, abin da dole ne musulmi ya san shi, ba a yi maka uzurin rashin saninsa. A ce yau ga wani musulmi amma bai san matsayin aikin haji ba, ai musuluncin sa ma asali bai ba, saboda ai baka zama musulmin sai ka yi me? Sai ka san aikin haji da matsayinsa. Matsayinsa wajibi ne, irin yadda kalmar shahada can take wajibi haka shi ma, irin yadda take rukuni haka shi ma rukuni ne, tare da ita ce a gaba, amma dai shi ma din yana biye mata.
To wannan shine abin da ake kira da ma'lumun min ad-din bid darura. Sannan abin da in kai musun sa, to ka bar musulunci. Yanzu da wani zai kasassaɓa ya ce aikin haji ba wajibi ba ne, ya kafirta kaulan wahidan. Ko yana yi, kawai cewa ba wajibi ba ne ya raba ka da musulunci. Domin yanzu kamar gini ne ka rushe masa dirka ɗaya, kai masa illa, ba zai tsaya ba. To haka musuluncin ka yake, kafafuwansa biyar ne: shahadatu an la ilaha illallah anna muhammadar rasulullah, iqami sala, ita'i zakka, sawm Ramadan, hajjul bait. Da ka karya kafa ɗaya, musuluncin bai cika ba, ko kana yi. Ku gane bambancin yi da kuma yaddar wajabci. Duk abin da aka ce kaza wajibi ne, ƙudirce shi da aikata shi. Da za ka yi ɗaya ka bar ɗaya, har yanzu baka yadda da wajabcinsa ba. Yana sallah amma bai yadda wajibi ba ce, kafiri ne. Ya yadda wajibi ce amma ya ƙi yi, kafiri ne. Ina fatan gane. Giya ya yadda haramun ce amma yana sha, bai kafirta ba, saboda ita ai ba rukuni ba ne a musulunci, ko rukuni ce? Sahabbai har suka shiga musulunci, har tsawon shekaru suna shan giya, ana kiransu musulmi kuma suna shan giya. Sai daga baya aka zo dan a tsaftace su, aka ce to ku daina. Fa hal antum muntahun? Suka ce intahaina, intahaina. Da haka akwai bambanci tsakanin abin da yake wajibi da abin da yake ba wajibi ba. Abin da yake wajibi, yadda da shi da aikata shi wajibi ne. Kishiyar haka yana sa mutum ya samu matsala, Allah ya kiyaye. Aikin hajji yana da hikimomi masu tarin yawa da malamai suka ambata. Kaɗan daga ciki, na farko, don ya tuna maka da tashin alkiyama. Ga mai ƙaramin tunani, ba wani abin da zai nuna maka rahazal demonstration na alkiyama kamar aikin hajji. Kaga mutane duk an binne su da likkafani, fararen tufafi, ko? To muƙaddara ma a ce da mutane za su tashi da tufafi a jikinsu a ranar alkiyama, da me za su tashi? Farin likkafani. To gashi nan shi ake sawa a aikin hajji. Tare da a tashin alkiyama ma ba tufafi ake tashi, tsirara ake tashi. Kama bada'ana awwal khalqin nu'iduhu yuhsharu an-nasu yawmal qiyamati hufatan uratan ghurulan buhman, haka annabi ya ce. Ɗaya kenan. Sannan a tashi a aikin haji mutane suna zamowa daidai. Yanzu za ka haɗu da sarki da gwamna da shugaban ƙasa da talakan talak a aikin haji, dukka gansu a waje ɗaya da shiga iri ɗaya, ko ba haka ba? To kaga wannan yake nuna maka haka za a tashi a tashin alkiyama. Ba maganar sarki, ba maganar gwamna, ba maganar malam, ba maganar waye ba, duk an tashi bai ɗaya. Sannan a aikin haji mutane sukan shiga wani yanayin da ba kowa ya rikice kawai. Sai wanda ya je aikin haji zai gani. Wahala da wagiza takan sa mutane su shiga ɗimuwa, kowa ta kansa yake. To wannan yana daga cikin abin da zai faru a ranar tashin alkiyama. Yawma tarawnaha tazhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tad'u kullu dhati hamlin hamlaha. Wannan duk abubuwan da suka shafi alkiyama kenan. Sannan a duniyance aikin haji yana haɗa danƙon zumunci. A aikin haji ne zaka je ka tare da ka haɗu da mutanen nesa da kai, inda baka taɓa tsammanin zaka haɗu da su ba. Kai baka taɓa tsammanin zaka je garin su ba, su ba su taɓa tsammanin za su zo garin ka ba, amma sai Allah ya zo ya haɗa ku. Kaga qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'un, Allahu la ilaha illa huwa la yajma'annakum ila yawmil qiyamati la rayba fihi. Ranar da Allah zai tara mutane a waje guda. To ga misali nan a aikin haji, wani yana ganin kamar tashin nan ba zai yi ba, haɗuwan nan ba za ta yi ba, gashi nan ana yin aikin haji ba, ƙaramin misali. To sannan mutane za su samu ta'arufi, sanayya. Yanzu wani daga aikin haji za ku haɗu, in kuka ƙulla wata alaƙa sai ku ci gajiyar alaƙar duniya da lahira. Daga nan sai a fara kasuwanci, daga nan kaza, daga nan kaza, daga nan kaza. Ƙaramin misali, ɗariƙar Tijjaniya, me sanadiyar zuwan ta Najeriya? Aikin haji ne. Sarki Alhaji Allah ya ji kansa da rahama, ya haɗu da Shehu Ibrahim, ko da yake ba ɗariƙar ba ce, zuwan Shehu Ibrahim ne ko? Eh, ɗariƙa an ce tana nan tun kafin wannan lokaci, amma dai zuwan Shehu Ibrahim, Sarki Alhaji ne ya je aikin haji. Shi kuma ana ce masa Sarki Alhaji ne saboda a sarakunan Kano baki ɗaya ba wanda ya fara zuwa aikin haji sai daga kansa. Duk sarakunan da suka yi mulkin Kano kafin sa ba wanda ya taɓa zuwa aikin haji. Yasa shi ake ce sa shi Sarki Alhaji. To kaga ko ba komai ya kawo alheri ta nan. To sannan su sarakunan da suka gabace shi wasu ma ba musulmi ba ne ai, wasu ma guzawa ne, da haka ba su ma yadda da aikin hajin ba. Wanda kuma musulmin ne lokacin damar zuwa aikin hajin tana da me? Wahala, wahala. Ko shi din ma a mota ya tafi. Eh, ba wai a jirgi ya tafi ba, lokacin ba jirgi, tafiyar ƙasa ce aka ce. To wannan dai da sauransu. To sannan a aikin haji akwai kasuwanci, akwai haɓakar arziki. Idan mutane za su tafi aikin haji za su iya kai kayan kasuwancinsu, in kuma za su dawo za su iya yin mai sari su dawo da shi. To wannan ma yana daga cikin amfaninnika na aikin haji a duniyance, a duniyance. To sannan wani zaka ga ƙasar ku ɗaya amma Allah bai taɓa haɗa ku ba, ko a ƙasar baka isa ka je inda yake ba, amma aikin haji fa sai ku haɗu. Yanzu talaka zai je aikin haji kawai sai ya ga shugaban ƙasa a wajen ɗawafi, sai su ki ai arba ana yi. Amma nan ka isa? A aikin haji ne sai ku yi arba da sarki, ga ka gashi, ba fadawa ba kowa. A aikin haji sai ku yi arba da minista ne, ku yi arba da wani. Wannan duk yana faruwa. Waɗanda ba su je ba Allah ka ba su ikon zuwa.
Ba da lada.
To abu na farko na aikin haji shine sanin lokaci. Ibada ce mu'akkata mai ɗauke da lokaci. Shine mala ya fara da babun lokuta, ya ce babun almawaqitu, babun da yake bayani akan lokuta. Kalmar mawaqit jam'i ne na ko waqtu ko na miqat. An gane ko? Waqtu za a iya masa jam'i a ce mawaqit. To haka nan miqat za a iya masa jam'i shi ma a ce masa mawaqit. Sannan a lokaci guda waqtu ana masa jam'i a ce awqat. To shine mala ya ce mawaqit jam'u miqatin wa hiya zamaniyatun wa makaniyya. Jam'i ne na miqati, shi kuma miqati iri biyu ne, akwai zamani akwai makani. Akwai lokacin da ake aikin haji a shekara, ba kowane lokaci ake ba. Sannan akwai wajen da sai an je ake fara aikin haji, ba daga ko ina ake fara ba. To lokacin da sai a shi ake aikin haji shine almiqatu zamani. Wajen da sai ka je shi ne daga nan zaka sa harami ka fara aikin haji, shi kuma sunansa almiqatul makani. To da in an ce mawaqit a aikin haji, imma zamaniya wa imma makaniya. Fazzamaniyatu, lokuta na aikin haji na zamani, ashhurul hajji, su ne watannin da ake aikin haji a cikin su, wanda Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat. Shi aikin haji watanni ne sanannu, ba kowane wata ba ne. Abdullahi dan Umar ya ce Zulqa'da ne da Shawwal ne da Zulqa'da da Zulhajji, ko wa asharun min Zulhajji. Watan Shawwal na karamar sallah ana iya aikin haji a cikin sa. Watan da ke biye masa Zulqa'ada ana iya aikin haji a cikin sa, shi ma yana cikin ashhurul hajji. To sannan sai watan Zulhajji din shi kansa ana iya aiki hajji a cikin sa. Wasu malaman suka ce shi kuma goman farko kadai ake yi, banda goman tsakiya, banda na ƙarshe. Amma a wani ƙaulin a mazhaban Malikiya dukansa shi ma lokacin aikin haji ne. Ma'ana da a ce yau Saudiya za ta ce shekarar bana aikin haji ba a goman farkon Zulhajji za a yi ba, a Shawwal za a yi, kuma ga date an sa, to dole alhazai su tafi a wannan lokacin. Da za su ce a'a, a Zulhajjin ma yanzu a goman tsakiya za a yi, ba laifi. Ina fata an gane. To amma me yasa aka tare a goman farkon Zulhajji? Saboda a nan annabi yayi. To kwa duk mai neman albarka sai ya tsaya a inda me annabi ya tsaya. Ko da ya halatta a yi a wani lokacin ba wannan ba, tun daga wanda annabi ya yi, to magana ta ƙare. Ana ya nuna wannan shi ya fi, shi Allah ya zaɓa wa ma'aiki, shi ma'aikin ya zaɓa, shi ya aiwatar a ciki, to ya fi duk wani wanda wani zai zaɓa ko da ya halatta. Ina fata an fahimci wannan. To sannan malamai suka ce me hikimar da yasa Allah ya yalwata lokutan aikin haji? Saboda a da asali tafiyar kafa ce, Kuma kun san da duniya kamar yanzu ne ba zaman lafiya ake ba, cikin tashin tashina ake. Yanzu ne kana kan jirgi sai ka tsallake ƙasar da ake yaƙi ka wuce, ba ruwanka da su, in ba su hana a wuce musu ta sama ba, in makamai ba sa giftawa ta sama. An gane ko? To amma a da in ana yaƙi fa dole sai ka kutsa ta cikin ƙasar ka wuce. To kaga ai ba zaman lafiya. Kai ka fito aikin hajji wani ya wub da kai. To shi yasa Allah dan ya bawa aikin hajjin tsaro sai ya hana yaƙi a waɗannan lokutan. Kuma wata hikimar Allah, har ma guzawa zaka tarar suna girmama waɗannan lokutan da Allah ya hana yaƙi a ciki. To hikimar shine Alhaji zai yi tafiyarsa daga garinsu har ya je aikin haji, ko ana yaƙi zai wuce ta ƙasar da ake yaƙin an tsagaita wuta, ya je aikin hajjinsa kuma ya dawo, ya sake wucewa ya dawo gida. Shine hikimar. To amma yanzu da yake ba tafiyar ƙasa bace, duk da har yanzu akwai masu tafiyar ƙafa, har yanzu akwai mutanen da suna zuwa aikin hajji a ƙar daga kuma Afirka, daga ma Najeriya. Akwai mutanen da har yanzu za su tafi a ƙar su shiga Chadi, su shiga Kamaru, su shiga Sudan, su jefar Sudan, sannan su hau jirgin ruwa su ƙarasa. Akwai waɗanda har yanzu suna haka. To amma dai wannan tafiyar ta ƙasa yanzu ta yi ƙaranci. Sannan waɗanda suke kusa da Saudi Arabia da yawancinsu su ba sa shiga jirgi. Mutanen Yaman boda kawai ake buɗe musu su ta shiga. Duk ƙasashen da suka yi boda da Saudi Arabia su kawai kafa suke shiga su je su yi aikin hajjin su su fito. So da haka wannan yana daga cikin hikima na tsawaita lokuta na aikin haji don a samu cikakken tsaro na aje a dawo. Shine mala ya ce ashhurul hajji shawwalun wa zulqa'datin wa ashrun min dhil hijja. Wal makaniya, miqati na waje, ma dhukirat fi hadaini al hadithaini, su ne waɗanda aka ambata cikin hadisai guda biyun nan masu zuwa. An gane ko? Mala ya ce waju ila hadhihi al mawaqitu ta'ziman lil bait al harami, an sanya waɗannan miqati dan girmama Ka'aba. Kar ka shiga Ka'aba kana wargi, ka san ga wata gaba da ka zo ta, to fa ka tunkaro Ka'aba, komai naka ya canja, hatta kayan jikinka su canja, duk wani abu da zaka rinka yi ya canja, me zaka yi da me ba za ka yi ba ka sani, ka fara faɗan waɗansu kalmomi dan ka tunkaro wani waje na musamman, shine talbiya labbaik Allahumma labbaik. Da haka wannan harami da aka sa miƙati na waje dan girmama Ka'aba ne. Wa takriman li atiya ilaiha alhujjaj waz-zuwaru min hadhihi alhudud, dan masu kai ziyara da alhazai su zo wa Ka'aba ta wannan sassa, mu'azzimina khadi'ina khashi'in, suna masu girmama ta, suna masu rankwafar da kansu, suna masu cike da nutsuwa. Walidha harrama ma haulahu min as-sayd, saboda haka ne hurrima aka haramta ma haulahu, duk abin da ke daura da Ka'aba, min as-sayd, na dabba farauta. A da da gari bai cika ba, zaka ga barewa kusa da Ka'aba, zomo kusa da Ka'aba, tsuntsaye na farauta duk gasu kusa da Ka'aba, duk gefenta daji ne. To kuma mutanen da suna tafiya da makamansu, mutum yana tafiya da yakwari da bakarsa, yana tafiya da ɗan kulkinsa, da ya ga zomo zai iya bi zai raɗe. To sana hikimar sanya hududul haram daga miƙati kaza zuwa miƙati kaza, ka gane daga yanzu ka shigo Ka'aba. To in ka shigo wannan wajen, duk zoman da zaka ci karo da shi ko barewa ba kai bashi, dan girmama wannan ɗakin. Kuma dan Allah ya sani gaba gari zai cika, kar ka zo garin jifan zomo ka kwaɗe wani Alhaji da kulki. Wannan zai sa mutane su daina zuwa aikin haji. Wani ya ce yau ai ni daga zuwa aikin hajin nan wani ya tsiyaye mun ido, ni ba zan koma ba. Daga zuwa aikin hajin nan wani ya karya mun kafa garin dukan barewa, ni ba zan koma ba. To duk wannan uzurrukan sai Allah ya sanya hikima dan ya dakatar da su. Ta Bafulatani ko babansa ya je aikin hajji ya mutu a can, aka zo ane masa gaisuwa, ya ce yo babba shi ya jawo kansa, shi Allah baka je wajensa ba ma ya biyo ka ya ɗauke ka bare ka kai kanka. To kaga kar ai irin haka. To wannan yana daga cikin hikimar da yasa aka sanya miqat almakani, kuma aka sanya ka'idoji da dokoki. Wa qata'il ashjari, haka yanke bishiyoyi. Duk bishiyoyin da suke daura da Ka'aba suka shiga cikin hududul harami ba a yanke su, li'anna fi zalika istighfafan bi hurmatihi, domin yanke wannan bishiyoyin rage darajar Ka'aba ce. Ka bar su kawai haka yadda ka gansu, to tafi kwarjini, tafi abin nan. Wa khattan min karamati ko wa haddan min karamatihi, sannan kuma saryar da mutuncinta ne.
Wallahu subhanahu wata'ala ja'alahu mathaban lin-nasi wa amnan. Ubangiji ya sanya wannan ɗaki ya zama wajen komawar mutane kuma wajen aminci. Wa razaqa ahlahu min ath-thamarati, kuma ya azurta 'yan wajen da dangin kayan marmari, duk da wajen fako ne amma kuma wajen yana da albarka, la'allahum yashkuruna, dan su masa godiya. Al hadisu sabi'u ba'da al-mi'atayn, hadisi na 207, an Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Abbas, Allah ya kara musu yadda. Anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama waqata li ahli al-Madina, manzo Allah ya sanya wa mutanen Madina miƙati, wajen da za su sa haramin su in za su je aikin haji ko umra su fara talbiya. Shine alwaqtu a nan, almiqatu a nan ana nufin miqat almakani, an gane ko? To miqat almakani da azzamani, almakani ambatansa ya zo ne a cikin hadisai, amma azzamani ya zo a cikin me? Ayoyi. Alhajju ashhurun ma'lumat, kaga wannan Qur'ani ne ya faɗa. Amma wajajen da za a sa harami a fara aikin haji, wannan hadisi ne ya zo da su, Qur'ani bai zo da su ba. Da haka yanzu ina masu cewa su 'yan Qur'ani ne zalla ba hadisi, to yanzu za ku je aikin haji sai ku rinka sa harami tun daga gidajen. Idan ma daga gidanka ka sa, sai mun tambaye ka waye ce ka sa daga gidan. In kuma ka je inda sauran musulmi suke sa suka sa ka sa, sai mu ce to ina ayar da ta ce in ka zo nan ka sa harami? Ina fata an gane. Ma'ana dai in an gudu ba a tsira ba. Ba yadda za ka yi ka bauta wa Allah da Ƙur'ani babu hadisi. Asali ma Ƙur'anin ba zai fahimtu ba in babu hadisin, ba zai yi ba. Yadda ka yadda Ƙur'anin nan ba ruwa aka ya faɗo gidanku ba, ta bakin wasu ka ji ka yadda da shi, to waɗannan wasun karɓar daga wajen sun ai shine hadisin. Yanzu idan mai cewa shi ɗan Ƙur'ani zalla ne ya zo zai maka magana, sai ka ce da Allah karanta mun Ƙur'ani. In ya karanta da Warshu, sai ka ce to ya aka karanta haka? In ya karanta da Hafsu, ya kai ka samu wannan ruwayar? Ita hadisi ta zo, ba a Ƙur'anin ta zo ba. Yadda za a karanta Ƙur'ani hadisi ne ya koyar. In ko ba haka ba, in ka ce za ka karanta Ƙur'ani ba hadisi, to sai dai kai masa karatun jarida yadda ake karanta ordinary Larabci. Da ka canja karatu a Ƙur'ani saɓanin karatu a ordinary Larabci, to sai an tambaye ka hujja. Yanzu kaga kalmar ja'a a Larabci haka kawai zaka rubu karanta ta ja'a ba madda, amma a Ƙur'ani ne fa ja'a wa ja'a rabbuka wal, to wannan wa ja'a din waye nuna maka shi? Hadisi ne ya nuna. In ba hadisi ba za ka bambanta ja'a ta Ƙur'ani da ja'a ta wajen Ƙur'ani ba. Sai ya ce maka ai an gada ne, ka ji sakarci. Ai gadan shine hadisin. To ya kamata mu fahimta, Allah ya ganar da mu. Annabi shi ya sanya wa mutanen Madina waje inda za su fara aikin haji daga wajen ko umra su sanya haramin su, Zal Hulaifa, sunan wajen Zal Hulaifa. Waje ne a gefen Madina mai cike da ganyayyaki. Ita shi ganyen shi ake kira da Zatu Lahafa, Zatu Lahafa, an gane ko? Kamar ka ce bishiyar gawo ko bishiyar ɓaure ko maɗaci. To wannan nau'in na bishiyar su ne da yawa a wajen a lokacin, to shine ake kiran wajen da Zulhulaifa, an gane ko? To kuma wannan zai nuna maka abin da annabi ya yi shine addini, ba abin da mutane suke gani ba wanda ya saba wa na annabi. Wani mutum ya zo ya samu Imamu Malik ya ce zan je umra, daga ina ya kamata in yi dawa in sanya harami na in fara talbiya? Sai ce daga inda annabi ya sa, shine Zulhulaifa. Sai ce a'a, ni yanzu zan zo masallaci, ma'ana yana nufin masallacin Annabi inda kabarinsa yake, sai in sa harami na daga nan sai in fita. Ya ce to kafa annabi kenan ganewa, tunda shi ya san da masallacin nasa amma bai yi daga nan ba. To kaga wannan shine biɗa, wannan shine sabawa shari'a da bin ra'ayi. Ga abin da annabi ya ce ka ce kai kaza za ka yi. Da haka abin da annabi ya yi yinsa shine mai addini, saba masa kuma shine son zuciya. Wali ahli shami, mutanen Sham kuma annabi ya sa musu miqatul makani aljuhufa, wajen da ake kira da suna Juhfa, an gane ko? Bidammil jimi wa sukunil ha'il muhmala wa fathil fa, aljuhufa, an gane ko? Ba'da ha wani gari ne bainaha wa bainal bahril ahmar, Qaryatun bainaha wa bainal bahril ahmari asharatu akyal, gari ne tsakaninsa da al-bahrul ahmar, Red Sea, an gane ko? Red Sea akwai mil 10 tsakaninsu. To nan ne inda mutanen Sham su kuma in za su zo Ka'aba, da sun zo nan sun zo miƙatinsu, sai su sa haraminsu, sai kuma su fara talbiya. Aikin haji ne ko umra, haka za su yi. Wali ahli Najad, mutanen Najad kuma Qarnal Manazili, annabi ya sanya musu waje sunansa Qarnal Manazil. Akan ce da shi Qarnal Manazili, akan ce da shi Rabig. Rabig wani babban gari ne tsakaninsa da Makka akwai wajen da ake kira da Wadil Jumum. Wadil Jumum kilomita 200 ne, a kilomita 100 ne da 81 tsakaninsa da Makka. To wannan shine wajen da ake kira da Qarnal Manazil a wajen a lokaci a zamanin Annabi haka ake kiransa Qarnul Manazil, ko a ce Qarnul Tha'alib. Waje ne mai yawan barayi, an gane ko? Barewa barewa, kamar ka ce wani daji ne ko wani kwazazzabo ne ko wani kogo ne na barayi. To shine ake kiransa da Qarnul Manazil, a wani ƙaulin a ce Qarnul Tha'alib. Wali ahlil Yaman, mutanen Yaman kuma annabi ya sa musu nasu wajen mai suna Yalamlam. Yalamlamu, an gane ko? A wani ƙaulin na Larabawa sukan ce Alamlam ko Yalamlam ko Alamlam. Su kuma waɗansu daga cikin mazauna wajen yanzu suna ce da shi Lamlam, amma ko ka ce Yalamlam ko Alamlam ko Lamlam, duk dai wajen ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa wannan ya zamo shine miƙati na mutanen Yaman. Wa qala, sai annabi ya ce hunna lahunna, waɗannan wajaje na mutanen waɗannan yankunan ne. Zulhulaifa na mutanen Madina ne asali, Juhfa na mutanen Sham ne asali, Ƙarnul Manazil na mutanen Najadu ne asali, Yalamlam na mutanen Yaman ne asali. Domin a wannan lokacin musuluncin bai wuce waɗannan garuruwan ba. To amma daga baya musulunci ya faɗaɗa, an gane ko? Amma a da musuluncin har annabi ya bar duniya bai wuce waɗannan iyakokin ba. Musulunci bai fita daga ƙasar Larabawa ba, bai shiga wasu ƙasashen ba, bai wuce Yaman ba, bai wuce Sham ba, bai wuce abin nan ba, Makka da Madina ba. To waɗannan kuma su ne ƙasashen Larabawa asali. To da haka sai annabi ya ce hunna lahunna, waɗannan wajaje na waɗannan masu waɗannan garuruwan ne. Wali man ata alaihinna, sai kuma wanda ya biyo ta garinsu in zai wuce. Yanzu kai ne za ka je aikin haji ko umara, jirgin ka da ya ɗauke ka daga Najeriya sai ya sauke ka a Madina. To yanzu za ka yi amfani ne da miƙatin mutanen Madina, Zulhulaifa. A'a, da jirgin ka ya ɗauke ka sai ya kai ka Yaman ya aje, to yanzu za ka yi amfani da miƙatin mutanen Yaman. Ko jirgin ka sai ya kai ka abin nan Sham, to za ka yi amfani da miƙatin mutanen Sham. Shine ma'anar wali man ata alaihinna, nasu ne sai kuma wanda ya biyo ta wajensu. Min ghairi ahlihinna, wanda shi ba ɗan asalin garin ba ne, an gane ko? Da ka shiga gari to miƙatin mutanen garin ya zama me naka. Karka ce a yayi ni ba ɗan nan garin ba ne, yanzu ka zama ɗan gari, hukuncin 'yan gari zai yi aiki a kanka. Mimman arada alhajja aw al-umra, amma inda nufin aikin haji ka taho ko umra. Amma mutumin da ya zo Madina ba nufinsa aikin haji ko umra ba, ba abin da ya haɗa shi da Zulhulaifa, an gane ko? Sai ka wuce ka tafi duk inda zaka. Amma ana nufin da ka zo Madina manufarka zaka tafi aikin haji ko umra Makka, to sai ka biyo ta Zulhulaifa ka ɗauki harami. Wa man kana duna zalika, wanda kuma yake gaban haka. Akwai mutumin da shi gaban ma miƙatin yake. Kun fahimci wannan? Yanzu mu ɗauka mu ce a misalance miƙatin Kano, inda a ce Kano ce Ka'aba, to miƙatinta daga Kura ne in ka taho daga Zaria. Da ka zo in ba zazzagi ne kai za ka zo aikin haji Kano, to miƙatinka da ka zo Kura. To wanda kuma yake Abin nan, Kwanar Dawaki, Na'ibawa da a'a, da duk irin waɗannan. Akwai wani gari Imawa yake kome Imawa da irin waɗannan. To shi kuma ya zai? Sai a ce shi ma sai ya sake komawa Kura baya sannan ya dawo gaba? Ai kaga ba za a yi haka ba ko? To shine Annabi ya ce wa man kana duna zalika, wanda kuma shi a kusa yake da Ka'aba, miƙatin ma yana bayansa, famin haifu an sha'a, to shi daga garinsu kawai sai sako harami ya yo gaba. Yanzu mu ɗauka cewa Kano Makka ce, Ka'aba ce, za a zo a yi ɗawafi. To ɗan Kura kawai daga garinsu sai ya yo gaba, ɗan Kwanar Dawaki daga nan sai ya shigo gari, ɗan Na'iba daga nan ya shigo gari, ba magana sai an yi ribas an koma baya. Da haka min haifu an sha'a shine maza Allah ya ce hatta ahlu Makkata min Makka, har mutanen Makka in za su yi aikin hajji ba sai sun fita waje sun ɗauko wani harami ba, kowa daga gidansa kawai ya wanka ya sa haraminsa ya fito yana labbaik Allahumma labbaik, in haji ne ko umara ce. An gane ko? Da haka wannan hadisi yayi magana akan al-miqat az-zamani al-makani, al-miqat al-makani, al-mawaqit al-makaniya. Al-hadith ath-thamin ba'da al-mi'atayn, hadisi na 208, an Abdullah Ibn Umar radiyallahu anhuma, daga Abdullah dan Umar Allah ya kara musu yadda, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, kala ya ce, yuhillu ahlul Madinati min Dhil Hulaifa. Ahlul Madina, mutanen Madina, yuhillu suna daga muryar su da talbiya, min Dhul Hulaifa, daga Dhul Hulaifa. Kalmar ahalla da ha babba, ahalla bi ma'ana rafa'a sautahu bi talbiyati. Yan Madina suna fara labbaik Allahumma labbaik ne daga Zulhulaifa in za su zo aikin haji ko umra. Wa ahlu Shami, mutanen Sham kuma, min aljuhufati, daga Juhfa. Wa ahlu Najd, mutanen Najd kuma, min Qarnil Manazil, daga Qarnul Manazil. Qala Abdullahi, Abdullahi dan Umar ya ce, wa balagani, labari ya ishe min, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, kuma cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa yuhillu ahlul Yamani min Yalamlam. Su kuma mutanen Yaman suna fara talbiya ne daga Yalamlam. To abinda wannan hadisin ya kare mu da shi akan hadisin baya, bayan maganar miƙati, kuma ɗaga murya da faɗin labbaik Allahumma labbaik. Idan zaka je aikin haji ko umara, in baka zo miƙatin ku ba, baka fara me? Talbiya. Talbiya ana fara ta ne in an zo me? Miƙati. Da ka zo ka cire kayanka na gari, ka sanya harami, to daga nan ne zaka fara talbiya: labbaik Allahumma umratan in umra ce, labbaik Allahumma hajjan mufridan idan hajji ne na ifradi, ma'ana aikin hajji single handed zaka yi. In aikin hajji ne na tamattu'i, a fara umra a shigar da ita aikin hajji, labbaik Allahumma hajjan mutamatti'an. Idan hajji ne na kirani, a yi aikin hajji haɗe da umara ba a raba ba, domin shi tamattu'i ana gama umara sai a raba, a koma a sa kayan gida, a ci gaba da rayuwa a Makka kamar ɗan gari. Da kwanakin hajji kuma sun zo, sai ka sake cirewa, sai ka sake sa harami, sai ka shiga aiki. Shine tamattu'i. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Amma shi kirani, zaka shiga Makka da umara, kuma ko ka gama umarar ba za ka cire haraminka ba, za ka ci gaba da zama da harami. Duk wasu dokoki na mai aikin hajji ko umara suna kanka. To kuma ka jira har kwanakin aikin hajji su shigo kuma ka zarce, sabu zarce kenan. To kowanne in za ka yi a lokacin haraminsa, lokacin fara talbiya sai ka faɗe shi. Shine malamai suka ce a nan ne kaɗai a addini faɗan niyya ta zo. In za ka yi aiki ka fito ka faɗi abin da za ka yi a fili, a aikin hajji kawai wannan ya zo. Amma ba a sallah ko alwala ba, nawaitul wudu'u ko nawaitul sala, wannan duk bai zo ba. Amma aikin hajji ne kaɗai in za ka yi aikin hajji, da ka zo inda za ka yi sanya harami, miƙati na waje kenan, to da ka sanya haramin sai ka ɗaga murya ka ce labbaik Allahumma hajjan, aikin hajji za ka yi. Sai ka faɗi nau'insa, nau'i uku ne: in ifradi ne, in tamattu'i ne, in kirani ne. In ifradi ne, mufridan; in tamattu'i ne, mutamatti'an; in kirani ne, muqrinan. Idan kuma umra ce kadai, labbaik Allahumma umratan. To daga nan ba za ka sake faɗan nau'in aikin hajjin ba, ka riga ka faɗa. Sai dai kawai ka ci gaba da labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, har izuwa.
Haka nan zaka mai da wannan talbiya ita ce zikirin bakinka har ka isa Makka. Idan ka gaji ka huta, an gane ko? Da ka huta ka sake ci gaba. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kuma ba a haɗa baki ana yi, kowa yana nasa. In bakin ku ya haɗu ba tare da kun shirya ba, wannan wani abu ne daban. Kuma ba a bayarwa wani yana bayarwa wasu suna karɓa, duk ba a haka. Duk da za ku ga ana yi, amma a addini yin hakan ba daidai ba ne. Kowa ya nasa, kowa iya allansa ya wanke. In ka gaji sai ka huta, in ka huta bacci kai ka tashi a mota an ɗauko ku daga Madina zuwa Makka, da ka farka sai ka ɗora. To haka ake yi. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisantata. Za mu tsaya nan, abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu alada, wanda muka yi kuskure Allah ya fi mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.